Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba lokaci zuwa lokaci muna kawo muku magunguna na gargajiya waɗanda za su taimaka muku. Yau ma kamar kullum muna tafe da maganin ulcer sadidan mujarrabun, wanda an gwada an gani kuma ya yi aiki. Amma kafin mu faɗo muku wannan magani cikin ikon Allah, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, domin in mun sako muku abu nan gaba kuna samun sanin cewa mun saka muku. Wannan maganin ulcer magani ne mai sauƙin haɗawa, wanda duk cikin magungunan ulcer babu wanda ya kai shi sauƙin haɗawa, sannan kuma yana da matuƙar amfani ba iya ga ulcer ba, har da wasu ‘yan ƙananun cututtuka waɗanda suke yi wa garkuwan jiki barazana, yana maganinsu. Abin da za a nema domin haɗa wannan magani shi ne ganyen gwaiba guda 6 zuwa 10, sai ruwa lita 1. Za a samu ganyen gwaiba mai kyau a wanke shi, sannan a jajjage shi kaɗan, sannan a haɗa da ruwa lita 1 a tafasa shi har sai ruwan ya sauya kala. Sannan a sauke shi daga kan wuta. Idan ya huce, a rinƙa shan ƙaramin kofi sau 3 ga babban mutum, ƙaramin kofi sau 3 ga babban mutum, ƙaramin kofi sau 3 a rana ɗaya ga babban mutum. Ga yara masu shekara 6 zuwa shekara 15 kuma shi ne za su na shan rabin kofi ƙarami, rabin kofi ƙarami sau 2 a rana. Rabin kofi ƙarami sau 2 a rana. Mace mai ciki ma za ta iya sha domin yana taimakawa sosai. Haka mace mai fama da matsalar al'ada, matsalar rikicewar al'ada, ita ma za ta iya shan wannan magani domin yana taimaka musu. Da fatan an fahimci zancen kuma za a yi amfani da shi yadda ya dace. Allah ya ba da sa'a ya kuma kawo sauƙi. Jama'a, fi sabilillahi a taimaka a mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, domin subscribe ɗin da kuke yi shi zai sa channel ɗinmu ya ci gaba da dawwama, mu ma mu ci gaba da kawo muku waɗannan magunguna fi sabilillahi. Mun gode.